أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أسعد نبينا وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tasha ta Darul Ilmi, muna gaishe ku gaisuwa ta 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma ga mu, Allah subhanahu wa ta'ala cikin kyautarsa da rahamarsa da jin kansa da baiwarsa ya kawo mu lokaci da muke gabatar da darasi na wannan littafi mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya, talif Abil Hasan Ali Al-Maliki Ash-Shazali. Idan ba mai sauraro bai manta ba, a darasinmu da ya gabata mun faro fasali ne wanda yake yin bayani akan abin da ya shafi sharruɗa na sallar Juma'a. Mun zo muna bayani akan sharaɗi na biyar, sai lokaci ya cin mana. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Asadisu, sharaɗi na shidda daga cikin sharruɗa na zuwa masallaci domin halartar sallar Juma'a. Malam ya ce alƙurbu, kusanci, bi haisu, yayin da la ya ƙunu minha, ba zai kasance ba daga inda masallacin yake, fi waqtiha, a lokacin da aka kira sallan ko a lokacin da za a kira sallan, ala akthara min salasati amyalin, tsakaninsa da inda aka kira sallar bai kai mil 3 ba. Ya zamanto daga inda ake kiran sallar Juma'an da kai inda kake a wajen garin da masallacin yake, kar ya wuce mil 3. Mil 3 nan, malam ya ce wa huwal qadru, shine dai ƙaddarawa da ake yi, allazi yablughuhu sautu arrafi'u, wanda sauti na mai kiran sallah wanda yake da sauti sosai, wannan sauti na kiran sallan zai kai gare shi. Idza kanatir riyahu sakina, idan babu iska a wannan lokacin, wal aswatu hadi'a, sannan kuma babu hayaniya a wannan garin, babu hayaniya na dabbobi, babu hayaniya na motoci, na mashina, an yi tsit. Idan mai kiran sallah ya buga kiran sallah, tsakaninka da masallacin mil 3 ne, sannan kuma wannan sautin nasan zai kai gare ka. Sannan kuma sharaɗi na gaba, wal mu'azzinu sayyitan, shi mai kiran sallan ya zamanto mutum ne wanda yake da sauti. To idan aka kira wannan sallar, wannan kiran sallah in ya kai gare ka, tsakaninka da wannan masallacin kuma bai wuce mil 3 ba, to yanzu wajibinka ne a matsayinka na musulmi wanda kake baligi mai hankali ka halarci wannan sallar Juma'a ɗin. Malam ya ce wa mabda'ul amyali salasati, gurin da za a fara kididdigan mil 3 nan, minal manari, daga husumiya na masallacin ne inda ake kiran sallah. Wakila, wasu kuma malaman suka ce a'a, min tarafil baladi, daga gefen ko daga ƙarshen wannan garin za a fara kididdigan mil 3. Misali, inda ake kiran sallan tsakaninsa da ƙarshen gari in ma mil 10 ne, in ma mil nawa ne, to dai daga gefen gari, daga ƙarshen gari za a fara lissafi. Wasu kuma suka ce a'a, ba haka ba, daga inda masallacin yake za a fara kididdigan mil 3. Idan tsakaninka da wannan masallacin na nisa Masuwar inda bai wuce mil 3 ba, to wajibinka ne ka halarci wannan sallan Juma'a. Wal milu, kowane mil guda, alal mashahuri, bisa ga zance mafi shahara, kama sayati, kamar yadda bayaninsa zai zo, shine alfa zira'in, zira'i 1000 shine mil 1, zira'i 1000. Kun ga zira'i 3000 tsakaninka da inda masallacin nan yake, in dai bai wuce zira'i 3000 ba, to wajibinka ne ka shirya ka halarci wannan sallar Juma'a. Wata hadidu bil masafati almazkura, kididdigewa da wannan tafiya da aka ambata, innama huwa fi haqqil khariji anil baladil juma'ati. Wannan fa ana bayani ne akan hakkin wanda shi yake wajen wato garin da masallacin yake. Ana bayani ne akan hakkin wato wanda yake wajen garin da masallacin yake. Malam ya ce wa amma man huwa fiha, amma wanda yake cikin garin da masallacin yake, fatajibu alaihi, sallar Juma'a takan wajaba a gare shi, walau kana min almasjidi ala sittati amyalin, ko da ma tsakaninsa da masallacin nisan ya kai ko da ma mil 6 ne, ko da ma ya kai zira'i 6,000, to shi wajibi ne matuƙar idan yana cikin garin da wannan masallacin yake, duk nisa ya biya kuɗi ya je yi sallarsa ya dawo in ba shi da abun hawa. Asabi'u, sharaɗi na nawa? Sharaɗi na bakwai. Sharaɗi na bakwai. Asihatu, lafiya. Fala tajibu alal maridi. Sallan Juma'a ba ta wajaba akan marar lafiya. Marar lafiya wanda ba shi da lafiya, sallar Juma'a ba ta wajaba ba gare shi. Amma aka ce wa in sahha, idan ya samu sauƙi, qabla an tuqama, kafin a tsaida sallar Juma'a, lazimatu, wannan sallar Juma'a ta wajaba a gare shi. Saboda kurewa na lokaci za mu takaita a nan. Abinda muka faɗa ya yi daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓe na harce, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, domin shi mai gafara ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin ‘ya'yanmu da zuriyarmu. Duk wanda yake nufinmu da wani mugun nufi, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya maida masa aniyarsa. Masoyanmu a duk inda suke, na kusa da na nesa, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare su daga dukkanin wani abin ƙi. Wannan yanayi na kuncin rayuwa da ake fama, Ubangiji Allah muna roƙonka, ya Allah kawo mana sauƙi. Ya Allah ka sassauta mana. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar ‘ya'yanmu da na zuriyarmu. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar ‘ya'yanmu da ta zuriyarmu. Zan bar ku haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.